Masu kallon da sauran mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna tare da Malam Abdulrahman Muhammad Sani Yakubu a cikin wannan zaure namu mai taken zauren Wisal, inda muke tattaunawa game da mafi muhimmancin abubuwan da suka faru a shekara ta 10 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Gabanin mu je hutun rabin lokaci, mun fara tattaunawa game da wata babbar shubuha wadda 'yan Shi'a suka kama suka riƙe a matsayin takobi, makami waɗanda za su soki Ahlus Sunna da shi, cewa babu wanda ya cancanta da khalifanci bayan mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai Aliyu dan Abi Talibin. Suna kafa hujja da cewa ainihin Annabi yana cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, bi ma'ana duk wanda ya zama ya yadda ni ne shugaban shi, to babu wanda ya cancanta ya zama shugabansa bayan ni sai ainihin Aliyu dan Abi Talibin. To sai kuma abin ya kasance ba haka ba. Bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama khalifa shine Abubakar Siddiq. Sai malam ya ambata mana wata kalma mashahuriya wanda Aliyu dan Abi Talibin ya kasance yana faɗanta, yana cewa radinahu lidinina afala nardahu liduniyana. Malam zai fassara mana wannan saƙo na Aliyu dan Abi Talibin. Akramakallah, wai mai Sayyidina Ali yake nufi da radinahu lidinina afala nardahu liduniyana?
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd.
Na'am.
A farko, malam, kafin mu je can, man kuntu maulahu fa Aliyun maula.
Na'am. Na'am.
Maula mun faɗi ma'anoninsa a lugar Larabci.
Na'am. Na'am.
Kuma muka ce har idan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yana nufin shugaba ne, ba maula zai ce ba, wali zai ce.
Na'am. Gaskiya ne.
Tunda shi ne afsahul Arab.
Gaskiya ne.
Amma bai ce wali ba, sai ce maula.
Gaskiya ne.
Idan kuma yana nufin maula yana nufin shugaba ne, to ai kaga zaurance yayi ma mutane.
Na'am. Gaskiya ne. Shi kuma manzo Allah ya wuce nan.
Manzan Allah sallallahu alaihi ya wuce ma mutane zaurance.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan kuma su 'yan Shi'a sun fassara maula a shugaba, Sayyidina Ali ba shugabana ba ne?
Na'am. Na'am. Nawa ne.
Sayyidina Ali ba shugabanka ba ne?
Ko shugaba ne.
Sayyidina Ali ba khalifan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ba?
Kwaran gaske.
So saboda haka in ma hakan ne, to mu je zuwa ai shugaban ne.
Haka fassara? Na'am.
Shi ma khalifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama,
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama
Na'am.
ya gaya mishi, ya gaya mana cewa
Muna neman izinin ka za mu ansa waya.
Ai to ban fassara.
Ka sa ai mun ce mutane za su fara iya kiran waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne tare da mu, ko kuma in ce wace ce tare da mu?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wace ce tare da mu?
Suna Malam ai Ummu Maryam ce daga Zaria.
Sumayya kowa?
Ummu Maryam daga Zaria.
Ummu Maryam daga Zaria, da fatan kina bin shirin namu daga farko zuwa inda muka tsaya. Menene gudunmuwarki a wannan shiri namu na wanda muke tattaunawa a yau game da martabar sahaba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da abin da ya faru da Annabi a shekara ta 10? Na'am, Ummu Maryam, kina jin mu?
Ina ji.
Na ce menene gudunmawarki a wannan shiri namu a yau?
Gudunmuwa na to Allah ya saka muku da alkhairi, muna jin daɗin shirye-shiryen ku.
Alhamdulillah, mun gode.
Sannan kuma mu muna goyon bayan sunnan Annabi Muhammadu, shi yasa ma muke sa sunayen 'ya'yan shi da matayen shi.
Alhamdulillah. A cikin 'ya'yanki akwai mai sunan 'ya'yan Annabi ko matan Annabi?
Sosai kuwa.
Masha Allah, kina da wane a cikin 'ya'yan?
Ina da Aisha, ina da
Kin ƙara magana, ai kin ƙare.
Sumayya.
Sadaqallahu azim. In dai akwai Aisha, to lalle ƙaunar Annabi da mutanen gidan shi ya tabbata. To muna godiya Ummu Maryam, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, ina muku fatan alkhairi, Allah ya tashe ku lafiya. Koma gida lafiya.
Amin, mun gode. A gaida mutanen Zaria. To, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, akramaka Allah.
Muna lafiya, wane ne tare da mu?
Sunana Nuhu Ahmad, Zaria.
A'a, yau fa mutanen Zaria sun bayyana a shirin namu da yawa. Malam Nuhu Ahmad, da fatan kana bin shirin namu daga farko zuwa inda muke a yau.
Na'am. Lallai muna bibiya.
To me kake cewa game da wannan shiri da muke gabatarwa a yanzu?
Lallai wato babu wani addinin da zai iya tabbata, babu wanda zai ce yana addini in dai baya bibiyan tafarki irin na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am malam.
Lallai wannan addini zai iya tabbata ne ta hanyar bibiyan abubuwan da suka yi.
Na'am.
Babu wani inganci ga rayuwar ɗan adam ɗin da yake jin akwai wani.
Na'am. Malam Nuhu Ahmad, kana tare da mu? To alama yana nuna cewa wayan Malam Nuhu Ahmad ta yanke. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Ana magana da Harisu.
Ina magana da fatar mai sauraron mu zaka rage sautin talabijin ɗinka sai ka je mu a waya.
Ina sauraron ka.
Na'am, ya sunan wanda yake tare da mu?
Ana magana da Harisu Abubakar.
Harisu Abubakar daga ina?
Daga Kano.
Malam Harisu Abubakar, mene gudunmuwarka a shirinmu a yau?
Ni dai ina maka fatan alkhairi.
Mun gode.
Kuma Allah ya mai da malam gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna jin daɗin shirye-shiryen 100%.
Alhamdulillah. To ya labarin sunna da shi'a a Kanon Dabo?
Eh to gaskiyar lamari abin da mu dai da yake ba tsari na ba ne ba gabaki ɗaya, dan ba na harkar shi a kwata-kwata ba na.
Ka zauna lafiya wa salam wa kitabi, kana bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A shi ne abin da muka fi so muka fi insha Allah.
To muna gode ma Allah, sannan muna godiya a gare ka Malam Harisu Abubakar, Allah ya saka da alkhairi.
Allah mai da malam gida lafiya da kai kanka.
Amin, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To akarmakallahu, ka ji irin gudunmuwar da mutane suke bayarwa. To zan so ka fassara mana waccan magana mashahuriya ta Aliyu dan Abi Talibin.
Sayyidina Ali bin Abi Talib yana magana akan khilafa ta Abubakar radiyallahu anhu.
Na'am. Na'am.
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa shi ya ja sallah lokacin da ba shi da lafiya. Ina nan a Madina, lafiya ta lau, ba tafiya na yi ba, bai ce ni ba.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Ya ce Sayyidina Ali dan Abi Talib.
Malam sai ka yi haƙuri fa, mutane suna ta kira. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Wane ne tare da mu? Kana tare da Wisal Hausa TV.
Ishaq Abdulhadi Bashir ke magana daga nan Zaria.
A'a. To Malam Ishaq Abdulhadi daga Zaria, menene gudunmuwarka a shirin namu?
Na watan ƙwarin gwiwa zan ƙarfafa da godiya da jinjinawa.
Na'am.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka gidan wannan TV, sannan kuma irin waɗannan karatuttuka suna taimakawa tatattun tarihi wanda suka inganta ba gurɓatattu ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu masu saurare duk inda suke ya amfane mu.
Na'am.
Sannan kuma ina son in ƙarfafa gwiwa.
Na'am.
Wisal Hausa TV ya kamata ta ci gaba da taimakawa da tallafawa da irin waɗannan tsarurrukan karatu na ingantattun tarihi.
Na'am.
Domin gurɓatattun tarihi suna neman shiga cikin al'umma ta yadda Allah shi kiyaye. Ba ma fata wannan gaba wani al'amari ya taso, mutanen mu za su zo nan gaba a tarihin nan gurɓatattu sun cika al'umma, mutane ya cika kunnuwansu da zukatansu, ya kasance ba ainihin ingantaccen al'amarin da ya faru ba ne yake kasancewa a bi ma'ana a manhaja ta tarihi na Islama.
Na'am. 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 Gaskiya ne. To, Malam Ishaq Abdulhadi, a matsayinka na mutumin Zaria kuma wanda kake da ainihin damuwa game da abin da ya shafi shari'ar addinin Musulunci da kuma tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam, me za ka ce game da halin shi'anci a Zaria, kasancewarta ita ce headquarter farko ta shi'anci a Najeriya a da?
Ina roƙo kuma. Na alaihi wasallam. Na eh, a tsohon yau a da, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Watan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Amma muna fatan labari ya zo ƙarshe. Sai dai a karantawa a ce an yi.
Alhamdulillah. Na'am.
Sannan kuma wanda suka yi sakamakon wa'annan abubuwan da suka faru, muna fatan ya kasance ya zama bi ma'ana Darasi don billahi azim ya kasance darasi akan wasu.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda a matsayina na malamin makaranta inda nake karantarwa, na taɓa tsintan ɗalibi wanda ya kasance har hidima hadimi ne a wannan gidan.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan gidan, rusasshen gidan.
Kai malamin makarantar Malam Ishaq, kai malamin makarantar firamare ne ko sakandare ko jami'a?
Wallahi da ya ban malamin makarantar sakandare malam. To akwai yaron da
Wato idan al'umma kenan, domin 'yan sakandare su ne ake ganin gobe za su zama jagorori.
to a irin wani abubuwan da muka zauna da shi, yaron ya gaya mini wallahi tallahi abin da ban tausayi.
Idan na fahimce ka, yaron da kake karantarwa ya zama hadimi a gidan Zakzaky, jagoran 'yan Shi'a.
Hadimi a wannan gidan kaɗai haka yake tabbas.
Yawwa. Yawwa.
To a taƙaice dai irin wannan labarai da ke ban malam kusan na nadama yake yi yanzu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi na nadama.
Allahu akbar.
Don so da ba mu ganin shi aji mu tambaye shi, amma ni tuni na gane irin tahiyar shi.
Na'am.
Saboda suna da wata ɗabi'u ba wai na da awa ko abu ba, musamman samari za ga kila a bar gashi, a gane a riƙa sa wasu abin wuya, a bar abin wuya, kuma gashin ma an bari ba wai irin na maslaha ba, na ma'ana an bar gashi a yi shampo ya ilahi da dai wasu abubuwan da yake ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, ƙwarai, a tara gashi. Subhanallah. Wannan kuma hidimar da yake yi a gidan Zakzaky sai hana shi zuwa makaranta.
Malam, a'a, sai sati biyu ba gan shi ba, ina ka je sai ya ce mishi yayi tafiya, ina ka je sai ni nake jawo shi har na fahimci ga halin da yake ciki.
Allahu akbar.
To alhamdulillah, sakamakon irin wannan abubuwan da aka yi ya faru a in wannan tsukin, muna fatan ya kasance bi ma'ana hanya ne na sanadiyyar shiriya ga sauran 'yan uwa wanda Allah ya sa.
Kuma wani abin takaici Malam Ishaq, shi wannan jagora na 'yan Shi'a a matsayin shi wanda yake tara 'ya'yan mutane 'yan ƙauye da makwabta, ya tara su dinga yana bautar da su a gidan shi, a daidai wani lokacin nashi 'ya'yan suna waje suna karatu.
Na'am, na'am, na'am. Suna waje suna ɗiban darussa mai tsada, ba ma na wasu ba wai ƙananan kwasa-kwasai ba ma.
Subhanallah. To Allah ya kyauta, kuma Allah ya sa waɗanda ake yi domin su su gane.
Watan ya
Muna godiya Malam Ishaq Abdulhadi daga birnin Zazzau, Allah ya saka da alkhairi.
su gane, amin. Amin.
Mun gode. To algabata malam, kaga waɗannan abubuwan takaici da muke faɗa, Allah ya sani. Ba muna yi ba ne ko don cin mutunci ko don cin zarafi ko don wani abu, don mu fito mu al'umma da abin ne. Kaga kai ɗin nan ɗa ne ga Zakzaky, ya kamata wanda bai sani bai sani, ko ba gaskiya ba, tunda mahaifinka ya kira waya a jiya kuma yaya ne ga Zakzaky, amma kuma ka gwammace bin tafarkin Qur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ko haka ne, to wani wanda ba irin ka ba shi ya fi cancanta mai bara'a. To ban san talikin da za ka yi ba akan irin waɗannan bautar da mutane da ake yi a hana su bin tafarkin sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallama, kuma a hana su ci gaban rayuwa.
Gaskiya ne. A farko na san masu kallon mu suna bi na bashi, ana yanke ni.
Na'am. Na'am.
Ka tambaye ni maganan Sayyidina Aliyu radinahu lidinina afala nardahu lidunyana, cewa yake yi to tunda Annabi sallallahu alaihi ya dora Sayyidina Abubakar a wannan matsayin, kuma addinin mu ne, tunda sallah ita ce addini gaba ɗaya.
Na'am. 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 Na'am.
To akan duniya jagoranci ko shugabanci ba za mu yarda da shi ba? Mun yarda da shi akan addinin mu da yafi komai.
Gaskiya. Ƙwarai.
To me zai sa ba za mu yarda kuma akan jagoranci ba?
A jagoranci ba. Gaskiya ne.
Maganan da Sayyidina Aliyu yake faɗi kenan akan wannan al'amari.
Na'am, mashhura. Na'am.
Sa'annan farko abin da yake damun samari har su fada cikin irin wa'innan sharrora, farko shine rashin karatu.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Da za su yi karatu, ingantaccen karatu, Allah tabaraka ta'ala zai haskaka musu.
Na'am. Gaskiya ne.
Sa'annan kuma da za su karanta Qur'ani su lizimce shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama a karatun yau a wuri biyu kaga ya nanata magana game da Qur'ani.
Na'am. Gaskiya ne.
Maganan shi a Hajjatul Wada, maganan huduban shi a ranar Arfa, da kuma lokacin da ya zo ya yi huduba a Ghadir Khumm, ya maimaita muhimmancin littafin Allah tabaraka ta'ala, kuma ya ce littafin Allah shiriya ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bai ma ce maka akwai shiriya ba, sai ce a'a shi shiriya ne kuma haske ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne.
Saboda haka idan da za a lizimci littafin Allah tabaraka ta'ala da karatu da sanin ma'anonansa, haƙiƙa ba yadda za a yi mutum ya shiga wannan gurɓataccen addinin, saboda Alƙur'ani mai girma ya yi gabas, wannan addinin kuma duk abin da Alƙur'ani ke tabbatarwa shi kuma wannan addinin yake warware shi.
Na'am. Ba za a yi shi'a ba. Na'am. Na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
Aikin su kenan, duk abin da Ƙur'ani ya zo da shi, duk abin da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya zo da shi, shi ne su kuma suke ƙoƙarin su warware shi, su kwance shi.
Na'am. Su warware. To Allah ya sauƙi.
Amin ya rabbal alamin.
Kuma ka ba mu izini mu saurari mutanenmu.
Tafaddal. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Ana tare da Muhammad daga Tudun Jukun a garin Zaria, Kaduna State.
Masha Allah, ni dai sai in rasa wannan abun mai ake cewa ne wannan karan dace da mutanen Zaria suke ta yi ne koko don sun ji an taɓa harkar shi'a ne? Abin na ga kusan mafi yawancin waya da muka samu yau daga Zaria ne. To Malam Muhammadu daga Tudun Jukun birnin Zaria, mene gudun moka a shirin mu yau?
Eh, gaskiya ni tambaya ne zuwa ga Malam Abdulrahman.
Na'am.
Tambaya na kuma shine, muna jin daɗin dai da farko muna matuƙar alfahari da ku wannan tasha. Gaskiya ni yanzu ba ni da wata tasha wadda nake alfahari da ita, wadda nake amfana ko da yaushe nake karuwa da ita kamar tashan Wisal.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sannan kuma abu na biyu, wannan shirye-shirye da kuke kawowa suna matuƙar amfanarwa sosai. Dan gaskiya kafin in fahimci, kafin in san cewa tashan Wisal haka take, na kasance ina kallon wasu tashoshi, amma daga zaran Allah ya fahimtar da ni na gano akwai wata tasha Wisal Hausa.
Na'am.
Ba ni da wata tasha gaskiya yanzu wadda ta kai wadda nake ɗauka da muhimmanci kamar Wisal.
Alhamdulillahi walillahi alhamd.
Tambaya na da nake
Na'am Malam Muhammad.
Yan shi'a suke, kamar yadda yan shi'a suke ikirarin cewa akwai wurare da yawa da shi'a ta zo alkur'ani wanda ake nuna cewa shi'a addini ne, wannan abin da suke faɗa haka ne?
To ai ka yi tambaya inda ya kamata. To insha Allahu Malam Abdulrahman ya ji tambayar ka, kuma Allah yadda zai baka amsa. Muna godiya Malam Muhammad daga Tudun Jukun a birnin Zaria. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alo?
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wane ne tare da mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu? Da fatan zaka rage sautin talabijin sai ka saurare mu ta waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amu alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Lafiya.
Muna lafiya alhamdulillah.
Sama'ila, alhamdulillah. Sama'ila ne daga Potiskum, jihar Yobe.
Malam Ismail daga Potiskum, jihar Yobe.
Yau ya koda yaushe ina neman ku wallahi ba na samu sai yau.
To alhamdulillah, wani lokaci mukan samu waya 10,000, 8,000, 10,000, Abin dace ne.
Allah sarki.
Na Malam Ismail.
Haka ne.
Na'am. Mene gudunmuwarka?
Ina so haɗa da malam.
To Malam yana jin ka.
Na gaba yauwa. To gudumawa ta game da yan shi'a ɗin nan.
Na'am.
Eh. Saboda irin abubuwan da suke a garin Potiskum nan ma baya dacewa.
Subhanallah. Kamar me suke yi wanda kuke ganin rashin dacewarsa?
Eh to kamar abubuwan su da suke yi. Wani lokaci na irin al'adunsu nan da suke da shauransu hakan nan, maza da mata, wannan da gani ma ba addini ba ne.
Na'am. Kamar me kenan? Ai ka faɗa ne a dunkule saboda amana ta ilimi, a gaya ma mutane abin da yake hakikani, domin wasu gani suke kamar sharri ake musu. Kaga ku mutanen Potiskum.
Wallahi ba sharri ba ne, haka ne.
Na'am. Kana nufin kamar ana samun cakuduwa tsakanin maza da mata?
Yawwa, kaga wannan ma duk ba addini ba ne.
Gaskiya ne.
Ya mala. Yawwa malam, shine kuma ina ba da gudunmawa ta sosai a wannan tasha sosai sosai.
To amma ya kake ganin karɓuwar shi'ar ga Potiskum, domin bayan an tarwatsa headquarter ta daga Zazzau ana tunanin ko a mai da Potiskum ya zama nan ne headquarter shi'a, ya kake ganin yiwuwar haka a wajajen ku?
Alo?
Na'am, muna jin kamalan Ismail. Na'am. Kana jin mu Malam Ismail? To da alama wayar Malam Ismail ta yanki. Malam, bari mu amsa ɗaya sai ka yi ta'aliki. Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu? Na'am. To da alama wannan wayar mata yanki. To ala gafata malam, idan muka dawo tambayar da Malam Muhammad daga Tudun Jukun ɗin Zaria yayi.
Na'am.
Cewa so da yawa 'yan Shi'a suna cewa ana kyamar Shi'a, ana kyamar Shi'a. To ai Shi'a ma ta zo a cikin Alkur'ani. Wanda yake nuna cewa Shi'a addini ne na gaskiya. To menene gaskiya wannan magana da 'yan Shi'a suke faɗa?
Shi'a ta zo a Qur'ani. To Shi'a da Abdullahi ibn Saba ya kafa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am.
Ko wata Shi'a?
Kalma ta Shi'a.
Ita dai Shi'a da ake magananta a yau, kamar yadda ka sani, Abdullahi bin Saba ba Yahudan ƙasar Yaman, shi ya kafa ta.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma ya kafa ta ne domin ta kishiya, wato ta zama kishiya ga musulunci.
Ta zama kishiya. Gaskiya ne.
Kuma 'yan Shi'a tun ranar da Abdullahi bin Saba ya kafa su har ya zuwa yau ba su da abokan fada, ba su da abokan gaba sai musulmi.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Tarihi ya maimaitu, ya maimaitu tun kafa su har ya zuwa yau ba su da abokan fada sai musulmi.
Na'am. Na'am.
Ba za ka samu ko a da wai akwai wata daula da Shi'a ta rusa ta shigar da musulunci ba, sai dai ita kafirai su haɗu da ita su rusa wata daula ta musulunci.
Na'am. Na'am. To mala ai kila Na'am.
Akwai abin da ya faru shekara ta 317 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama na zub da jini da Abu Tahir al-Qurmuti ya yi ranar tarwiya, ranar fitan alhazai.
Na'am. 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 8 ga watan Zulhijja.
Ranar fitan alhazai daga Makka su tafi zuwa Mina.
Na'am.
Ranar ya zo Makka da sojojin shi, ya shigo Makka da sojojin shi, ya sha giya, ya maka ba fitsari, ya ɗauki kulki ya bugi Alhajarul Aswad.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata
Sannan ya sa aka kashe alhazai, aka kashe alhazai, aka kashe alhazai, aka kashe mutanen Makka.
La haula wala La haula.
An kashe mutanen Makka da alhazai sama da mutum 30,000.
La haula wala quwwata illa
Ya ɗauki takobin shi ya ɗaga shi sama, yana cewa: aina tairul ababil, aina alhijaratu min sijil, ana billahi wa billahi ana yakhluqul khalqa wa ufnihim ana.
La haula wala quwwata illa billah.
Yau ina tairul ababil da aka turo mu Abrahata, ina suke?
Can alamtar kai fa'alar bi ashabil fil.
To shi ma ya zo ya banna a Maka, ina suke? Haka Abu Tahir al-Qurmudi dan Shi'a ne. Ina hijara min sijil, wa'innan ba ma ba wanda aka ina suke? Yace ana billahi wa billahi ana, yana cewa wai shi daga Allah ne, Allah ma daga gare shi yake. Ya khluqul khalqa, shi Allah ya halitta, wa ufnihim ana, yace ni kuma sai in karar da su. Ya kashe mutane. Wannan Shi'ar ba ta da alaka da musulunci.
Ba ta a Qur'ani.
Balle a ce ta zo a Qur'ani. Abin da ya zo a Qur'ani, wa inna min shi'atihi Ibrahim.
La Ibrahim.
Yanzu Annabi Ibrahim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam jika ne cikin jikokin shi, shi ne za a ce to shi dan Shi'a ne? Ta yaya?
Ya suna cewa lalle Annabi Ibrahim ɗin Shi'a, domin gashi na bi nassin Qur'an Allah ya ce wa inna min shi'atihi.
To wannan zai nuna maka cewa duk wanda ya yi wannan maganan bai san inda addinin musulunci ya sa gaba ba, kuma bai san lugar Larabci ba.
Ibrahim. Gaskiya ne.
A Shi'a fi lugatil Arab ta'ani al'awin wa nasir.
Na'am.
Shi'a, in aka ce Shi'a a cikin lugar Larabci, tana nufin mataimaki, wanda zai taimaka maka, wanda zai kasance tare da kai.
Na'am. Na'am. Allahu Akbar.
Lokacin da suka yi ma addinin musulunci makirci, suka je suka tare a kusa da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, sai suka sa ma kansu wai mu Shi'atu Ali, wai mu mataimakan Sayyidina Aliyu ne.
Na'am. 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 To shi sababin tasmiya din kenan.
Shine sababin tasmiya, amma su ba Shi'atu Ali bane, bal su Rafidatu Ali ne.
Na'am.
Eh.
Ka san ba sa son wannan sunan, malam.
Eh, Rafida ne. Sun ba sa son Sayyidina Aliyu, ba sa son musulunci, ba sa son Qur'ani, ba sa son saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda duk abin da Sayyidina Aliyu ke kai da shi suke faɗa.
Gaskiya.
Sayyidina Aliyu bai ba Sayyidina Umar ya shi ba?
Ya ba shi tabbas.
To ta yaya?
Gaskiya ne. Ina ƙiyayya take, ina?
Ina kiyayya? Yanzu Jafaru Sadiq ba jikan Abubakar ba ne?
Ina ƙiyayyen da suke cewa?
To amma malam, mene asalin ma'anar wa inna min shi'atihi la Ibrahim da Alqur'ani? Domin kaga waɗannan kalmomi sun zo da yawa. Akwai innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Akwai kuma wannan ayat da ka ambata, wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Na san mutane za su so su san ma'anonin su, kada a ainihin yi naɗi da lauje a ciki.
Daga cikin
Na'am.
wanda suke kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai,
Na'am.
akwai Sayyidina Ibrahim, bal shine ya assasa aqidan tauhidi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gada.
Na'am. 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 Na'am.
Ma'anar ayan kenan.
Gaskiya ne.
Inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay.
Wa kanu shi'a. Na'am.
Sun rarraba addinin su, ai ba ce shi'a ba, shi'a daban, shi'a daban.
Na'am.
Shi'a wato sun zama karkashe-karkashe da ƙungiyoyi, sun kekketa addini.
Na'am. Kuma duk ma inda ka ga wannan kalmar za ka ga zargi Allah yake. Innal ladina farraqu dinahum.
Wa kanu shi'an, sun raba addini, ba ruwanka da su.
Wani ina gwaninta a nan? Lasta minhum fi shay. Kullu hizbin bima ladayhim farihun.
To amin ya rabbal alamin.
Allah ka tsare mu. To malaka ba mu izini mu ƙara ɗaukan wayar masu.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Aminu na dan Nijar mazauni ta Libya.
Aminu ɗan Nijar daga Libya. Yanzu kana Nijar ko kana Libya?
Eh. Wallahi ina Libya.
Kana Nijar yanzu.
Ina Libya, ina Libya.
Ok, daga Libya kake ainihin kiran mu.
Eh.
To Malam Aminu ɗan Nijar, menene gudunmuwarka kun menene labarin Shi'a a Libya?
Wallahi to ka san da wanda ne ma abin da ci ba ta wannan shi kai ba ka gane shi idan a ita shi a ka san dai yanzu ko ina ko wace ana samun ta, ko ina ana samun ka ganta dai.
Kana nufin akwai 'yan Shi'a a Libya?
To da yanzu ka san da Saudiya wallan ta Libya a hankali ka san.
Sautin naka baya fita yadda ya kamata, Malam Aminu. Na ce kuna da 'yan Shi'a a Libya?
Wallahi to malami ni ce ma ka san yanzu babu inda ba a rasa ɗan shi a zaman to ka san addinin yayi yawa yanzu ka gane.
Eh, to ya kake ganin ta'asirin su da yawan mabiyansu?
To da ka san yanzu ka san shi'a su al'amarin su ba ka saurin gane ya sai in kamar in an ce ma abin nan nasu ya tashi za ka gane suna ta hitowa anguwa anguwa.
Ok, gaskiya ne, wato suna taƙiya sai ga kila ma ana zuwan da su amma ba a iya gane.
Eh, ba a iya gane su saboda ka san waɗansu abu gare su wanda ko kafin ka gane sai abin ta iya ta nisa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To yaya kake ganin ta'asirin irin waɗannan gidajen talabijin, musamman gidan talabijin na Wisal Hausa a nan Libya?
Wallahi wagga dai tasha da kuke samanta wallahi godiya kawai muke yi akan wani al'amari, tunda ni dai yanzu ban da tashar da nake ƙwallo saman ita ɗaya ce nake ƙwallo sai Manara TV.
Na Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil
Wallahi kullun ne ita ce aka in ka gaban babu ta gaba na ba to na kawo Manara TV na ta su Sheikh Abdulrahman Abdullahi Bala.
alhamdu eh to alhamdu
To wallahi su bin tashar ne suna nake ƙwallo da dare da rana, to ayya kullun shirin tare, to sai dai muna son mu kira na babu ko mun kira lamba ba ta saurin ta.
to Wato abin kamar yadda muka faɗa dace ne, duk wanda kaga mun ɗaga wayar shi rabo ne daga Allah.
Ya ce ne wallahi.
So da yawa idan muka gama shiri sai mu ga waya 10,000 ta shigo. To waya 10,000, Malam Aminu, kaga abu ne mai wahalar yiwuwa.
Wallahi
Da haka kawai da mun ɗaga, wanda Allah ya sa yana kan layi shi yake yin magana.
wallahi
Muna fatan masu kallon mu da sauraron mu za su yi haƙuri da mu, mun fi kowa son mu tattauna da ku, to amma bayan da muka iya.
wallahi tunda harka al'umma ce, harka al'umma ce dole a yi ta hankali kawai.
To muna godiya, Malam Aminu.
Wallahi ni ko da Allah ka gaida min malam da annan gaban wannan al'amari gaskiya tana birge ni wallahi.
Na Malam Abdulrahman yana jin ka kuma in Allah yadda.
To Allah ka gaida min shi wallahi, ka gaida min murya shi dai ta birge ni, ka gane yana gayin gaskiya sosai.
To alhamdulillah, Malam Aminu dan Nijar, Malam Abdulrahman yana jin ka kuma insha Allah saƙonka ya isa gare shi.
Wallahi ka gaida min shi birge ni.
To ya ji. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane ne tare da mu?
Sunana Alhassan Musa daga 'yan gizo Warawa Local Government, Kano State.
Malam Alhassan Musa daga Kano State. Menene gudunmuwarka a shirinmu na yau?
Gudunmawa ta na farko dai na addu'a Ubangiji Allah ya ƙarfafa muku gwiwa.
Amin.
Allah kuma Ubangiji ya kare sharrin shaidan kar ya shiga wannan fili.
Amin, Malam Alhassan.
Kuma muna ƙara muku addu'a cewa kar a ce kuma yau dai shirin ya zama na Zazzagawa.
Wato kaga mai gabatar da shirin bazazzagi, bakon shirin bazazzagi, mafi yawanci wanda aka ɗauki wasu zage-zage.
Kuma waɗanda suke ta kiran yake shiga zage-zage.
To ai ka san, to shikenan dai ba muhallin shi ba ne da na baka amsa, amma bari in mun gama shiri zan baka amsa.
Sheikh Shaibu, akwai wata tambaya ta ɗaya da nake so in yi wadda tsakaninmu da kai ma za ta ƙare, kila ba sai malam ya shigo ciki ba.
Na'am. To na'am.
Akwai wani malaminmu a Sheikh Abubakar Salihu Zaria. Ya kuke da shi?
Na'am. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi Malam Alasan Musa daga Kano.
To mahaifanku Allah ya musu albarka.
Amin amin.
Kuma in suna da rai to Allah ya sa ku gama da su lafiya, in kuma sun mutu Allah ya rahamshe su, kuma Allah ya ɗayyaba zuriyar ku. Assalamu alaikum.
Na gode wa alaikum salam, Allah ya saka da alkhairi. To akramakallahu, cikin abubuwan da suka faru a shekara ta 10 suna da yawa.
Gaskiya ne.
Amma dai mun tattauna game da Hajjatul Wada, kuma mun tattauna akan ainihin Ghadir Khum. To na san ba a rasa ɗan abin da ya rage ba.
Gaskiya ne, akwai ba ɗa ba ne.
Abubuwa da yawa.
Akwai da yawa gaskiya.
To a gurguje.
Daga ciki akwai abin Adi ibn Hatim At-Ta'i.
Na'am.
A shekara ta 10 ya zo ya bayyana musuluncin shi.
Na'am. Na'am, amma fon malam da Allah ka banin mu ci gaba.
Na'am.
Waɗannan kalmomi ya kamata a ƙara fito ma mutane da su ƙarara.
Mene?
Cewa waɗannan kalmomi da 'yan shi'a suke cewa akwai kalmar shi'a a Ƙur'ani, shi'a a Ƙur'ani, na farko dai ba ta da alaƙa da shi'ancin da suke nufi. Abu na biyu kuma Aya, ai ka san shi zance kowa da yanda yake fahimtarsa.
Na dogon bayani a kan haka. Na'am.
Yawa, ni na so ne ka ƙara fito da abun, mutane su ƙara bambanci tsakanin akwai asalin kalmar shi'anci da na addinin shi'a ya bambanta da shi'a da ya zo a cikin Alƙur'ani. Yawwa.
Na yi wannan bayanin cewa ita shi'a, a shi'atu tana nufin mataimaki wanda yake tare da kai, yake taimaka maka.
Na'am. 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 Na'am.
Ita kalman ko wanda kuke kan tafarki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Ita kalman kawai abin da take nufi kenan a Larabci.
Na'am.
To saboda haka za ka ga Alƙur'ani wani lokaci yana amfani da ita ya ambaci sunan wani annabi cikin annabawa, ya ce misali addinin su ɗaya da wane, ko wane mataimakin wane ne, ko wane yana gaskata da awon wane, sai ya amfani da kalmar shi'a.
Na'am. Gaskiya ne. Ba wai yana nufin addinin shi'a ba.
Ba yana nufin addinin shi'a ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa lokacin da aka yi mun tambaya na ce ita shi'a fa ta zo ne lokacin da Bayahudi maƙiyi addinin musulunci Abdullahi bin Saba ya ƙirƙiro ta.
Na'am. Gaskiya ne.
Lokacin aka santa da wato ma'anan shi'a Da shi'a.
Wannan suna na shi'anci.
Daga nan kuma aka sa musu ko kuma aka fi sanin su da Rafida, saboda an fahimci cewa sun sama kansu shi'a ne saboda kada mutane su kyamansu.
Na'am.
Sun sama kansu shi'a ne saboda a ga sunan na da kyau.
Na'am. Gaskiya ne.
Alhali suna ne mai ruguza musulunci, ba suna ne mai taimakon musulunci ba.
To Allah ka tsare mu, kuma su da suka fada cikin wannan bala'i Allah ka tseratar da su.
Amin.
Malam, me ya rage a shekara ta 10?
Adi ibn Hatim babban mutum ne cikin Larabawa, kuma mashuhuri ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi ya yi kwaɗayin mutumin nan ya musulunta.
Gaskiya ne. Na'am.
A shekara ta 10 ne ya zo ya bayyana musuluncin shi.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma ya zo bayan ya bayyana musulunci yake ba da labarin wato kyawun ɗabi'a da ya gani ranar da ya zo Madina, irin kyawun ɗabi'a da ya gani wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Allahu
Ya ce wata rana ko ran da na zo mun fito tare da shi, sai wata ta zo ita da ɗanta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ta ja shi ta ce, ya Rasulallah, ina da buƙata da kai, ina son ganinka.
Na'am.
Annabi sallama ya tsaya ya saurare ta, duk abin da take so ya bata, ya biya mata buƙata.
Na'am.
Sannan ya dawo kan Adi bin Hatim ya ce, hakika na ji mamakin wannan abin da ya faru.
Na'am. Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi gashi shugaba kuma yana da tawalu'u, yana jin maganan talakawa, kuma yana bibiyan su, yana biyan musu bukatunsu, abubuwan da suke so.
Allahu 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 akbar. Allahu
A wannan shekaran ne Jarir ibn Abdullah al-Bajali shi ma ya zo ya bayyana musuluncin shi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Allahu
Jarir ibn Abdullah al-Bajali ya ce Tun ranar da na zo na bayyana Islama ta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi, annabi yana kallo na sai ya murmushi.
Na'am.
Ya ce kuma in ya murmushi ni kuma sai in ji daɗi a cikin zuciyata.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Mm.
A wannan shekaran ne dai manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya yi itikafi a watan Ramadana na kwana 20.
Na'am. Allahu akbar.
Kafin wannan shekaran annabi sallama goman ƙarshe kawai yake yin itikafi.
Mm. Na'am.
Idan ya zo ya shiga itikafi, mala'ika Jibril zai zo ya yi mishi ma'aradin Qur'ani, kamar a yi muraji'a, a maimaita Qur'ani, a yi bitan Qur'ani.
Mm. Na'am. Na'am. Bita. Mm.
To duk shekara mala'ika Jibril kan zo su yi bitan Qur'ani shi da annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma a wannan shekara ta 10 so biyu ma suka yi bitan, ba su ɗaya ba.
Mm. Allahu akbar.
Na'am.
To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na san ba su kare ba, amma ka ba mu izini sai mu ɗauki waya.
A ɗauki wayan malam.
To madalla. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Hotel ne?
Wisal Hausa TV ne, wane ne tare da mu?
Na ga ana wani program ne, ina so in yi magana. Maman Sumayya.
To Maman Sumayya, bismillah. Me kike so ki?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maman Sumayya ne daga Bukavu.
Daga ina?
Bukavu Barak.
To ki ɗan rage sautin talabijin ɗinki sai ki saurare mu a waya. Ki rage sautin talabijin.
Daga Bukavu Barak.
To soja ce ko matar soja?
Matan soja ne.
To jiya, to menene gudunmuwarki matar soja?
Na ce malam, kun san cewa 'yan shi'a sun buɗe wani tasha su ma a Alwilaya?
Muna jin labari, ba mu taba ganin ta ba gaskiya, mu dai ba ta zuwa gare mu nan.
To wallahi mun ganta suna ta wani sabo, abun ba daɗi.
Sabo kamar me suke cewa? Na Maman Sumayya. To da alama wayar Maman Sumayya ta ainihin yanke. To ala gafata malam, kaji wai su ma in shi'a sun buɗe gidan talabijin. Yaya kake ganin wannan abu nasu?
Yadda Allah tabaraka ta'ala ne yake cewa fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal.
Na'am. Mm. Allahu akbar. Mm. Allahu Allahu akbar.
Kaga kumfa zai taso amma a banza zai tafi.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Amma abin da yake wa mutane amfani yana nan a ƙasa, kuma zai ci gaba da yi ma mutane amfani.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ce haka nan Allah yake buga wa mutane misalai.
Mm. Na'am.
A wata hanya ce wa tilkal amsal nadribuha linnas wa ma yaqiluha.
Nadrubuha lin-nas. Na'am. Illa al-alimun.
Haka nan misalai muke buga wa mutane, in ji Allah, amma ba mai fahimtar misalan sai masu karatu.
Na'am. Mm. Ainihin. To amma Allah ta malam, wani kira zaka yi masu kallon mu da sauran mu idan aka gano akwai wata tasha wadda take isar da sako na barna, menene mas'uliyar da ke kan iyaye da malamai da uwaye mata?
To ka san yanzu ita barna ba a mata gate, ba a mata ƙofa, tana shiga ko'ina.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Amma mutane a farko dai su ji tsoron Allah.
Na'am.
Za ka yarda ka kalli gidan TV da ake cewa matar annabi sallallahu alaihi wasallam mazinaciya ce?
Mm. Mm. La hawla wala quwwata illa billah.
Za ka kalla?
Babu, bai kamata ba.
Idan ka kalla baka taimaka musu ba?
An taimaka musu.
Idan ka kalla baka gaskata maganarsu ba?
Gaskiya ne ƙwarai.
Za ka kalli gidan TV da ake zagin abokan annabi sallallahu alaihi wasallama?
Bai kamata ba.
Saboda haka wajibi ga mutum musulmi ya guji irin wa'innan tashoshin, kuma ya sani cewa wa'innan masu yaɗa barna a ko'ina suke a faɗin duniya suna da yawa.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. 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 Gaskiya ne.
Ita kuma barna idan ta shiga cikin zuciya to kankare ta yana da wahalan gaske.
Mm. Na'am. Yana da wahala. Gaskiya ne.
Saboda haka mutum ya kiyayi kanshi, ya yi ƙoƙari ya ji gaskiya, ya yi ƙoƙari ya yi karatun Alƙur'ani mai girma, ya karanta saƙon annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rabu da wa'innan.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda su 'yan shi'a gaba da addinin su yana tsayuwa ne akan kala.
Na'am. Me kake nufi da kala?
Sai sun kalato can, sun kalato can, sun kalato nan suke iya su ɗora su samu hujja akan wai addinin su ya tsaya.
Amma dai a Qur'ani da hadisi babu.
Kuma babu.
Allah ka tsare mu.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ka tsare mu. Malam, bari mu ɗauki waya.
Amin. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu?
Ina magana da Wisal TV ne?
Tabbas kana tare da Wisal Hausa TV.
Na'am, ina sauraron program naku ne, to da na so na dan bada na gudunmawa din.
Bismillahi, kana da dama.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ka rage sautin talabijin ɗinka, ka saurare mu ta waya.
Na'am, to shikenan. Sunana Ahmad Isa daga Narabi.
Ahmad Isa daga Narabi, wato jihar Bauchi kenan ko Toro?
Na Toro local government.
Ahmad Isa daga Toro local government, jihar Bauchi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Menene gudunmuwarka?
To, gudunmuwa na shine gaskiya wannan tasowa da Ashura da aka yi na bana. Ban taɓa samun kaina a cikin hali na jin daɗi a irin wannan wata ba irin bana.
Me isa?
Saboda idan mu da muke kusa da Jos, ya kasance duk rana irin wannan muna samun halin kanmu a cikin wani kunci na rayuwa. Saboda 'yan shi'a sukan hanya mu kasa wucewa da abin hawa. Musamman a Bauchi Road.
Kai mutumin Narabi ne, kana aiki ne a Jos koko kasuwanci kake yi?
A kasuwanci ne, nakan je kasuwa dan yi saye in dawo gida.
Amma duk ran da ake tasowa da Ashura sai ka ji kunci saboda suna shiga haƙƙinku.
Kuncin rayuwa ba kaɗan ba.
To amma yaya bana da aka hana su?
Gaskiya bana saboda la'alla gwamnati ta sami security report akan shirin da suke da shi ba mai kyau ba ne. To sai kasance tun daga roadblock na Welcome to Jos da roadblock sojoji na Narkuta.
Na sani. Na sani.
Sai kasance an zuba, an sa matakan tsaro ba kaɗan ba. Wanda duk ɗan shi'an da zai wuce, in aka gan shi har aka tabbata ɗan shi'a ne, to ba za a bar shi ya wuce ba.
Masha Allah.
Subhanallah, ni ma sai kasance abin ya so ya wutar ta so ta ƙone ni. Inda a nan roadblock na Narkuta, makabarta kenan.
Na sani, in zaka shigo garin Jos kenan, kayo kwanan Bauchi.
Yawwa, alhamdulillah. Mun zo daidai wajen a moto, sai sojan ya tsare mu dan yin bincike. To da yake ya gani da ɗan gemu na da ɗan nisfu sa kaka a cikin farin kaya, sai ce in sauko. Na sauko, sai ce ina kayana? To akwai wani ɗan buhu da nake tare da shi, na sa kuɗi ya zan kai wa mai gidana a gangare. To sai yake ce min menene a cikin wannan
buhun? Na'am.
Sai na buɗe masa, na ce masa gashi. Ta ce ai tambaya na yake yi. To har da shi dan zai fuzge ni in ce masa abin da ka gani shine a ciki.
Ka ɗan yi tsaurin kai.
Aikinsa. Yawwa, sai na kuma yana bakin aikinsa ne, sai ban yi hakan ba.
Sai Allah ya taimake ka tuna kai ahlu sunna ne.
Yawwa, alhamdulillah, na yi amfani da koyarwa na musulunci. Sai ce masa iya ne, sai na ɗebo, sai na nuna masa.
Allahu akbar.
To shi ne sai ke ce wato da zan ce masa abin da ya gani shine a ciki, sai to amma kuma ai ban faɗa ba, Allah ya taimake ni ban faɗa ba.
Gaskiya ne.
Abin da kawai ya gaya masa ce kai dan shi'a ne, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yana faɗan wannan kalma. Sai na ji hankali na ya tashi.
La hawla wala quwwata illa Subhanallah.
Jikina kama rawa. Sai na ce masa tun da nake a rayuwa na ba wanda ya taɓa min cin mutunci irin wannan da ka min yau.
Allah.
Amma ba dan Allah sa kuna aiki mai kyau bane a nan, da na ce maka Allah ya isa.
Allahu akbar.
To alhamdulillah, shi ma kuma sai jikinsa ya sanyi, ya ga abin da ya min din bai dace ba. Na kawo na ce masa ka duba kayan da yake jikina yau fari ne.
Kwarai.
Kuma a yanzu haka ina azumi. Kuma dan shi'a a yau ba zai ma azumi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na ce to amma don Allah kana aiki ka kiyaye da duk abin da zaka ambata a bakinka, saboda Allah ba zai jojin naka akan kana soja ba, sai dai me ka aikata a rayuwarka kawai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To alhamdulillah malam, in na fahimce ka dai bana kun yi wato kwanakin Tasu'a da Ashura cikin jin daɗi da walwala saboda dokar da gwamnati ta kafa.
Insha Allah, sosai ma kuwa.
To muna godiya ga Allah, sa'an muna godiya akan wannan gudunmuwa da ka ba mu. Mun gode Malam Ahmad Isa.
Muna addu'a na fatan alkhairi ga wannan tasha ta fito Wisal Hausa TV.
Na'am.
Allah ya sanya albarka kuma Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Madalla. To algawata Malam Ahmad Isa na Rabi ya ce sun yi Tasu'a da Ashura lafiya lau saboda babu in shi'a.
Gaskiya ne.
To ai da ni da kai mun yi aikin hajji bana.
Gaskiya ne.
To dan Allah malam, kai ya kaji aikin hajji na bana da babu 'yan Shi'a, don Allah?
Wallahi.
Na'am.
Aquluha min nafsi.
Na'am.
Ina faɗi daga cikin zuciyata.
Na'am.
Ba san zuciya ba.
Na'am.
Na yi aikin haji mai daɗi cikin ayyukan haji da na yi, wanda ba zan ce yana cikin wanda ya fi kowane aikin haji daɗi.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Ga sauƙi, ba fitina, ba damuwa, ba shirka. Kuma ka san zunubi da shirka masifa ne.
Na'am. Na'am.
Ko wani ke laifi sai ya goga ma kashin kaji.
Gaskiya ne. To shi sa Allah ya ce, Wala tarkanu ila alladhina zalamu nar.
Baka ji ba. Fatamassakumun nar. Ƙwarai kuwa. Allah tabaraka ta'ala ya faɗi haka, yace kar ku jingina ko kuma kada ku nufi ko kar ku karkata zuwa wa'inda suka kafurta, sai wuta ta same ku.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi zunubi, musamman kuma babu zunubin da ya kai shirka ga Allah da cin mutuncin magabata.
Gaskiya ne.
Babu.
Allahu akbar.
To su kuma addinin shi a tun daga farkon shi har ƙarshen shi shine
Allah ka tsare mu.
A zagi Allah, a yi mishi shirka, kuma a zagi magabata.
Allah ka shirka.
To bana aikin hajji duk ba su, sai aikin hajji ya zama mafi sauƙi da mutane suka yi.
Allah. Allahu akbar.
Na faɗa haka, ka faɗa haka, miliyoyi ma sun faɗa haka.
Duk wanda ya san aikin hajji, musamman wanda ya aikin hajji bara, in ya gwada ta da bana, sai dai ce alhamdulillah ma.
Cikin sauƙi. Tabbas.
To Allah ya datar da mu.
Amin ya rabbal alamin.
Malam, bari mu ƙara ɗaukan wayan masu sauraron mu ji mai gudun wasu. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam da fatan malam za ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Wane ne tare da mu?
Ala, suna na Shehu Muhammad daga Gombe State.
Shehu Muhammad daga Gombe State.
Na'am.
Menene gudunmuwarka a shirin namu?
Alam gudunmuwa ta a yau, ina muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya taya ku, Allah Ubangiji ya muku jagora.
Amin, Malam Shehu.
Allah, na yi kwana wajen 4 tun.
Na'am. To da alama fa ya yi kwana 4 yana neman mu a waya ne bai samu ba. Yanzu kuma gashi ya samu.
Ta yanke.
Wai ta yanke.
Allah ya ba shi lada.
To sai dai haƙuri, dole masu kallon mu da sauraron mu su yi mana uzuri. Abubuwa ne, wayoyin nan daga ko ina a duniya suna shigowa: Najeriya, Ghana, Libya, Algeria, China. Mun taɓa samu waya har daga China, daga London, daga America. Da haka ai mana uzuri. Assalamu alaikum warahmatullah. Wane ne tare da mu?
Malama Hafsat ne daga Gombe State, Nigeria.
Malama Hafsa daga Gombe, menene gudunmuwarki?
Malam, da Allah ina so a mun bayani ne akan azumin Tasu'a da Ashura.
Na'am. To, Na'am.
Falalansu.
Malama Hafsa daga Gombe, insha Allah malam ya ji tambayar ki, zai baki amsa, duk da dai mun yi shiri na musamman a ranakun Tasu'a da Ashura game da muhimmancin waɗannan azumi guda biyu da abin da shari'a ta shar'anta. Amma malam ya ji kuma zai baki amsa insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da fatan za ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Wane ne tare da mu?
Muhammad Mahmud ne daga Yola, jihar Adamawa.
Muhammad Mahmud daga Yola, jihar Adamawa.
Eh, malam.
Menene gudunmuwarka?
Ni tambaya na da nake son na ma shine na so in san me ma'anan Wisal ɗin nan ne da Hausa.
Na'am, ma'anar Wisal da muka samu gidan talabijin ɗin mu Wisal, ma'anarta ko?
Eh.
To ba laifi, insha Allah malam zai amsa maka.
Kuma muna jin daɗin shirye-shiryen da kuke yi.
Na'am.
Musamman ma game da nuna abun na illolin aƙidun Shi'a da kuke bayyana.
Gaskiya ne. To ya labarin Shi'a a can Adamawa, akwai ta?
Akwai, amma dai gaskiya ba su da ƙarfi sosai.
Na'am.
Ina dai shine filin jaye a ko ina dai za mu ke.
To alhamdulillah, Allah ya karɓa mana, Malam Muhammad Mahmud. Mun gode.
Madalla.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne tare da mu?
Kana tare da
To, muna kira ga masu kiran mu a waya da su dinga sauraron mu a wayar su, daina sauraron mu daga akwatin talabijin ɗinsu. Assalamu alaikum.
Abubakar ne.
Daga ina?
Daga Borno State.
Malam Abubakar daga Borno Maiduguri, mene gudunmawarka?
Na kira ne saboda in nuna farin ciki na game da program da kuke gabatarwa.
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah, sannan muna godiya gare ka.
Na'am, sannan kuma ni mazaunin Yobe ne.
Kai?
Dan Yobe ne, dan Yobe ne.
To, ya labarin Shi'a a guraren ku tsakanin Yobe da Adamawa?
A cikin Potiskum dai ina da labarin cewa abubuwan su an hana musu su wa'azinsu a cikin masallacin kofan fada.
Na'am.
Sannan kuma makarantun su an rurrufe.
Na'am. To, alama na nuna wayar Malam Abubakar ta yanke. To, alga wata malam, abin da ya rage mana bai wuce minti 2 ba. To, a gurguje zan so ka ba da a amsar ma'anar kalmar Wisal Hausa TV wanda Malam Muhammad Mahmud ya tambaya daga Yola, sai kuma maganar azumin Tasu'a da Ashura, duk da shi an yi azumi, an yi magana akan shi, kuma minti 1 rage. A gurguje yana so ka gaya mai ma'anar Wisal da Hausa.
Wisal, in ka ga dama ka ce sada zumunci, ko kuma ka yi ma mutum alkhairi a inda yake.
Na'am. Na'am. Shi da aka Wisal Hausa bi ma'ana sadar da mutane alkhairi da zumunci da harshen Hausa.
Wannan shine.
To malam, kalma cikin minti 1, wani falla ne azumin Tasuwa da Ashura yake da shi?
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu mutanen Madina ko Yahudawan Madina suna azumin 10 ga watan Muharram.
Na'am. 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 Na'am.
Ya tambaye su, suka ce suna yi ne saboda su gode wa Allah tabaraka wa ta'ala cewa ya tsiratar da kakansu Annabi Musa, ya halakar da Fir'auna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun fi ku cancanta da Annabi Musa, saboda su sun karyata annabawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma duk saƙon shi an gaskanta annabawa.
Na'am. Kullun amana billah.
Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara azumin 10 ga watan Muharram.
Na'am.
To baya son ya rinka kama da su a ibada da sauran al'amura.
Na'am. Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekaran da ya kusa rasuwa sai ce la in baqitu ila qabil la asumanna tasi wal ashir.
Na'am. Na'am.
Idan Allah tabaraka ta'ala ya kai ni shekaran baɗi, zan yi 9 da 10 ne din ya saba ma Yahudawa.
Na'am. Na'am. Yahudawa. Na'am.
Sai Allah tabaraka ta'ala bai sa ya kai baɗin ba, sai tara matin da yayi niyya sai ta zama sunna, sai ake yin azumin 9 da 10.
Na'am. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki, sa'annan muna godiya gare ka Malam Abdulrahman Muhammad Sani Yakubu daga Zaria. Masu kallon da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu a yau, inda muka tattauna da malam game da mafi muhimmancin abubuwan da suka faru a shekara ta 10 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Insha Allah, idan Allah ya sa muna da sauran numfashi, gobe za mu zo mu gabatar da shiri na musamman game da wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato rasuwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da fatan masu kallon da sauran mu, kar ku sake a baku labari a wannan shi da za mu gabatar. A madadin ni kaina da bakon shirin, ina godiya ga Allah, sannan ina godiya ga waɗanda suka haɗa da ku, musamman Malam Taha Muhammad Bashir da shugaban shirye-shiryen gidan talabijin na Wisal Hausa TV Malam Magaji Falalu Zarewa, da Malam Ahmad Ahmad injiniyan mu, da babban injiniyan mu Rafiul Ansari. Muke barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai gobe idan Allah ta'ala ya sa muna da numfashi za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ga wata malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mun gode, Allah saka alkhairi, barakallahu fiku.
Allah ya barik.